Idan yanzu ka fara ziyartar shafinmu na ZTV Africa, wato Zirnaniya TV Africa, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa don samun shirye-shirye masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa. ZTV Africa, nuni da baiwa da al'adun Afirka.
Gaskiya waƙoƙin da mutane suka fi saurara shine waƙa ta wadda ake ce mata Jini da Hanta, su kuma sai suka mata laƙabi da Gida Ɗaya Jini Ɗaya, amma sunan waƙar Jini da Hanta. Babu ke ta yaya zan moro, da ni da ke jini da hanta ne. Sunana dai Abdul DMG Ajanda Mai Waƙa, daga nan birnin Kano, Hotoro Tsamiyar Boka Bus Stop. So gaskiya dai zan iya cewa na fara waƙa 2015 zuwa daga 14 dai zuwa 15 dai na fara shiga harkar waƙa. Salon da nake a waƙa shine ina yin salon waƙar Hausa R&B kenan. In ma mai hip hop ya zo shi muna yin featuring, nan ma na ɗan ƙara koma na canja salo. So gaskiya dai waƙoƙi dai in dai zai zamana da na aure da na irin birthday wanda nake wa mutane da na suna da sauransu dai da irin na ta'aziyya da kasidu, gaskiya suna da yawa. Amma kuma in waƙoƙin soyayya ne waɗanda na tantance su suke kan any platform na, to zan iya cewa za a iya samun guda 85 zunzurutun na soyayya. Eh, akwai waɗanda nake yi da kaina kiɗan, akwai waɗanda kuma ina zuwa makaɗa na su mai irin su Kawo Piano, su Sona, su Sunusi Piano, su Sahilu Danko, duk ina zuwa su mammun makaɗa na ne su Kashifu. So in ka ce na ma kiɗan waƙa yanzu zan ta za ka mun kari ne. Idan ka mun karin waƙar ka zan ji wani kalan quantizing ne. Quantizing akwai 16 triple, akwai 16, akwai 18 triple, akwai 30 second, akwai 16 kuma. To yanayin tafiyar kiɗan ka in ka mun, in na ji shi zan iya farawa da busa, kuma zan iya fara sa sheka na fara maka kiɗa. Wani kuma zan iya kunna in na sa tempo yana ƙara yana tafiya, sai in ji yanayin karinka sai na sa tempo. In gudun kiɗanka zai kai 120 ko 100, to sai na saka sai na yi maka yanda ya kama.
Mai son aurenmu da kai yana da kima ne, mai son ya raba ni da kai kwaɗan.
Eh, akwai mutanen da na yi wa kiɗa da dama gaskiya. Wasu in ka musu kiɗan za su barka, don har gyaran murya ina mix down ina yi da dama. Waƙoƙi za ka ji ana Agenda mix, Agenda mix, ni nake gyara su. Ko na in ka ji an faɗa Agenda mix, to ni nake gyara. Wani zan mar kiɗa, wani zai bar ni na sa logon kiɗa na, wani kuma ba zai bari ka saka ba, kawai zai karɓa ya ce zai je a ƙara samar. In ya tafi daga nan sai ya cire, sai ka ji yanda dai ka gyara waƙar haka take, ba wani abu da za a sake mata. So shi yasa wani kaga in yana so ka faɗi kanka za ka saka a ciki, ka faɗi sunanka, in aka ji za a gano daga guri kaza ka yi.
Babu kai ta yaya zan moro, da ni da kai.
Eh, gaskiya bayan kiɗa da waƙa zan iya cewa ina yin harkar online, kuma ina yin sai da wayoyi hakan nan dai. In yi business ɗin waya, ina sayarwa, ina siya, ina sayarwa haka duk ina yi. Kuma da manomi ne ni, ina yin harkar noma sosai, kuma ina yin kiwo. Duk wannan abubuwan ina yi har yanzu. In ka min tambaya akan noma zan iya warware ma tun daga A har Z. In ka min tambaya haka akan harkar waya shi ma zan baka amsa. Dukka waɗannan harkoki na yi su.
Ni ma in babu kai ta yaya zan moro, da ni da kai jini da hanta ne. Jini,
Gaskiya waƙoƙin da mutane suka fi saurara shine waƙa ta wadda ake ce mata Jini da Hanta. Su kuma sai suka mata laƙabi da Gida Ɗaya Jini Ɗaya, amma sunan waƙar Jini da Hanta. Abin da ya sa na sa mata suna Jini da Hanta, ni da yarinyar ne nake ga kamar mun zama ɗaya, tunda soyayya boge ne. Ka san mawaƙin soyayya ba wai yana yin waƙa bisa masoyiyarsa ba ne, a'a, mu mawaƙan soyayya muna yin waƙa ne bisa aran kalamai ga al'ummar gari, tunda za ga yau mun faɗi kaza, mun faɗi kaza, mun faɗi kaza, mun ce ke ce kaza, ke ce kaza. So muna ba mutane aran kalma ne, tunda iyayenmu ma wasu waɗanda za su iya ɗaukan kalamanmu su yi amfani da shi in sun je soyayya su faɗa. Ita kuma karin waƙar wanda dai mutane suka fi sani a chorus ɗin amshi ana cewa, "Babu ke ta yaya zan moro, da ni da ke jini da hanta ne." Amma mutane sun fi sanin baitin da mace take rerawa da bakinta. Baitin ana cewa, "Gida ɗaya haka ma jini ɗaya, guri ɗaya mun zama tsintsiya, kai kai ɗaya ni zan ta bibiya, a duniya ban maka tamkiya, mai son aurenmu da kai yana da kima ne, mai son ya raba ni da kai kwaɗan asara ne, jini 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 da hanta ne."
Sarauniya, na baki zuciya, shazaman ki gimbiya, na tara dukiya, babatin gidan haya, zan kai ki Saudiya, kimin na taliya, ki sako kashin miya, ni dai na dace na san mai kunya, ke kwa amarya ce, ni ɗan ango ne, jini, jini, jini da hanta ne.
Sai kuma wacce suke so ina musu ko da yaushe, in wata mata kira ni suna yawan yi min waƙar kina bleaching, bana bleaching, an fara kina da kyawu, kai ma ka san ina da kyawu, soyayya yar lukutata, ɗan lukutina. Suna son waƙar nan sosai mata.
Gida ɗaya, haka ma jini ɗaya, guri ɗaya, mun zama tsintsiya, kai kai ɗaya, ni zan ta bibiya, a duniya ban maka tamkiya.
Waƙar Jini da Hanta na faɗa muna ba wa mutane aran kalamai ne, ba wai muna yi da 'yan matan ba ne, saboda ni yanzu gaskiya ba nawa da standard budurwa, duk aiki ne 'yan mata, daga an fara kawai za ta rushe saboda ba soyayya ba ce. To za a ga wani ya zo da mota, wancan da wannan, wannan kana kallo ka san ya girme ka, ba ma sai an tsaya takara ba, sai dai ka ɗan yi irin borin kunyan nan, ni zaki watsa a ƙasa, sai dai irin wannan abin.
Allah ya tsare ki kambun baka, na baki zuciya ta duka, da ke zan.
Eh, gaskiya rashin kuɗi ne, saboda kusan dukkan mu samari za a ga mafi akasari, ba tona mana asiri zan ba, wani za a ga da kilin ma yake wanka, wani sabulu, wani ma za a ga in yayi kanwar shi ta yi man shafawa ma, wani za a ga ana kilashin, saboda yanayin rayuwa yanzu ana yan bugu wallahi. An zo wani karni wanda dole ne ka faɗi damuwar, ko baka faɗa ba mutane sun gane.
Kina bleaching,
Bana bleaching,
kina da kyawu,
kai ma ka san ina da kyawu.
Taho mu zauna,
Kai ni gidan ka ni za na zauna.
Yar lukutana,
Ɗan lukutina,
yar lukutata.
Ɗan lukutina.
Na yi waƙar Kina Bleaching ne bisa cin mutunci ga 'yan matan da suke yin bleaching don su samu saurayi. Shi bleaching ko ka yi shi ko kar ka yi, ai Allah ne ya halicce ka. So shi Allah da ya halicce ka a hakan da ya yi ka, ai ya san zaka shiga ne. Shi yasa ya yo ka a haka, da ba za ka shiga ba zai ma halicce ka ba, kawai barin ka za a yi ko a samu dai wani nakasan dai shikenan ya zama babu kai. So sai ya zama wasu sai su je su ɗauko mai suna bleaching ɗin, kuma mu wannan bleaching da mata suke yi suna ga suna yin wannan abin don su burge mu ne. To mu in kina yin wannan abin, mafi akasarin samari ba da zuciya ɗaya suke son ki ba, kawai wannan abin suke bi kasuwar tsaye kawai shi kenan.
Zan kara kimar ki domin ba za na fasa ba. Gare ki yau zan zo, dan Allah sai ki mun tarba.
Eh, gaskiya suna da yawa sosai, amma dai waɗanda suke tashi Jini da Hanta, akwai Addu'ar Mu Ta Karɓu. Eh, Addu'ar Mu Ta Karɓu gaskiya in na tashi daga bacci da Zan ga waya na yanda na ganta, yanda na ajiye ta zan same ta. Zan ga ba kira, ba message, ba saƙon fatan alkhairi, ba komai. Sai dai wani ma ya kira ne ya ce, "Abdul, ya alƙawarin mu, ka cika mun fa." Ce to ina sane. Amma yanzu sai dai na wayi gari na ga kira, na ga message, na ga fatan alkhairi daban-daban gurin mutane. Shi yasa na rera musu waƙa mai taken "Addu'ar mu ta karɓu". Eh, karin waƙar shine: addu'ar mu ta karɓu, kullum bara muke, Rabbana ka kare mu da ni da 'yar uwa. Addu'ar mu, addu'ar mu ta karɓu.
Addu'ar mu ta karɓu, kullum bara muke, Rabbana ka kare mu da ni da 'yar uwa.
Addu'ar mu ta karɓu, kullum bara muke, Rabbana ka kare mu da ni da ɗan uwa.
Addu'ar mu ta karɓu.
So gaskiya mawa mutane sun karɓi waƙoƙina kuma ba sa duban waye yayi waƙar. Kawai sun dubi ma'anan waƙoƙina ne sun karɓi waƙoƙina ba tare da sun bibiya su ga wai mawaƙin ya kai su yi tare da shi ko bai kai ba. Ka san akwai masu yin irin wannan dube, za su ga ya yanayin mutum yake, ya kai mu karɓe shi ko mai. Ni dai gaskiya karɓar da mutane suka mun, ba abin da zan ce da su sai dai in ce Allah ya saka da alkhairi ne. Sun karɓe ni bisa su ji abubuwan da na zo musu da shi, su ci gaba da rayuwa da ni. Ba su duba ko ni waye ba, ba su duban karanta na, ba su duban kadarata, ba su duban komai. Kawai ni ɗin suke bin kalamai na, kuma wasu suna buƙatar nema su gani.
Addu'ar mu ta karɓu.
Tun asali da so zane, a so da ni da kai, wanda yake mu mugu ne.
Zama 'yan uwa.
Aure dai halitta ne, mai shi ne da kai, kai a gare ni malam.
Gaskiya shawarar da zan ba wa mai shiga harkar waƙa shine fushi ba naka ba ne. Ɓacin rai, ka san fushi daban, ɓacin rai daban, amma za ga sunansu kamar ɗaya. Shi ɓacin rai ana faɗan abu, ana faɗan abu, kawai ka je ka harzuka, ka harzuka. Shi kuma fushi zaka iya yi na ɗan wani lokaci ne kawai sai ka sako. So mutane dai abin da zan ce da ku gaskiya, duk abin da za a maka in dai har ka shigo wannan harka, to ka da baƙin ciki da fushi da hasada, ka da su tamkar ruwan sha. In gari ya waye kulliyomi ka san cewa insha Allah in dai ko azumi kai, ka san a ka'idar musulunci zaka sha ruwa, zaka ci abinci. To ka da ɓacin rai da hasada kamar shan ruwa ne wannan, kawai a kowane lokaci za su iya zuwa maka, kar ka damu, kawai ka dinga haƙuri da su.
Shetarmi da shi ake yin daka, ke ce na ba wa dusarka. Allah ya tsare ki kan baka, na baki zuciya ta duka. Da ke zance.
Eh, kiran da zan yi a gare su shine, tunda ni ma alhamdulillah na sa ƙafa matakin gaba nake yunƙuri, kiran da zan musu shine, wani za ka mar waƙa domin ya taimake ka, ka tura mar waƙar ya buɗe, ba zai saurare ka ba. Wani za ka mar abin alkhairi ya duba ya gani, ba zai saurare ka ba. Ko abu za ka yi, wani za ka yi hashtag nashi, wani za ka yi tagging nashi, wani za ka yi waye nashi, kuma zai buɗe abu zai kalla, amma ba zai baka amsa ba. Ni shawarar da zan ba su shine, in mutum ya maka abu, in dai dan kai yayi, in dai ba wani abin ya zo ma da shi ba, to ka tsaya ka bashi amsa yanda zai ji daɗi. Wani in ka riga ka bashi wannan amsar, wallahi tallahi sai a shekara guda bai damu da wani abu naka ba. So gaskiya shawarar da zan ba wa ku manyan mu na can sama, dan yanzu mu muna tsaka-tsakiya ne, mu ma akwai na bayan mu, ku kuma kuna can gaban mu, kuma mu ma bijahi rasulillah za mu iso. Kuma ba wai ina faɗan wannan abu dangane da manyan mu ina musu kyashi ko wani mai bakar a ce ni ma ai in na zo gurin ba zan yi ba, zuciya ba ta da ƙashi. Amma shawarar da zan ba duk wani na sama da mu shine, in dai mutum ya yi abu dan kai, dan Allah a dinga tsaya ana saurara, tunda matakin da kuka wuce kuka yi sama, na baya shi ya wuce, haka shi ma zai zo ya zo ya zo har ya je wancan matakin. Saboda ka samu wanda zai karɓe ka hannu bibbiyu ya dinga ma abu alkhairi ne. Kuma rayuwar yanzu ta canja, mutum in ya jawo ka yana son mu'amala da kai, kar ka taɓa nuna mar kana son kuɗin shi. Ai ya san cewa kana buƙatar kuɗi, tunda ai siffar taimako ne da kai, kana neman taimako. So duk mutumin da ya jawo ka yake neman ya taimake ka, kai ma ka dinga mar biyayya, kuma kar ka yi fushi da shi, ka ci gaba da haƙuri. Haƙurin ne yasa ka zo ka wannan matakin. So a gaskiya ba abin da zan ce da Samha M Inuwa sai dai na mata fatan alkhairi a matsayina na Abdul DMJ Agenda.
Babu ke da
Gaskiya masoya, kuma yanzu na goyo gare ku. Abin da zan ce gare ku shine ku ci gaba da kallon tashar Zirnaniya TV. Tasha ne wanda take taimakon jarumai maza da mata na harkar media gaba ɗaya. Duk wani platform da kake amfani da shi a duniyan nan, in dai kana buƙata a yi promoting naka, a haska ka, to bijayi Rasulullah ka zo Zirnaniya TV, insha Allah, insha Allah za ka ƙara samun ci gaba da abubuwanka. Kuma Zirnaniya TV tasha ce wacce za ta baka dama ka bayyana duk wasu hajoji naka wanda mai sauraro zai bi ka ya je kai ma ya neme ka. Kaga ka ci gaba kenan dalilin Zirnaniya TV. Allah ya ma Zirnaniya TV ta zama sila.
ZTV Africa, nuni da baiwa da al'adun Afirka.